Hanyoyin da ake bi a fahimci abubuwa da suke faruwa a duniya, walau a ɓangaren noma ne ko kiwon lafiya ko harkan ilimi a matakin farko ko kuma wataƙila ma ilimi mai zurfi ko abubuwa da suka shafi fasaha ko kuma diflomasiyya da kuma harkan shugabanci ko kuma wanzar da demokradiyya a ƙasashen duniya. Duka irin waɗannan batutuwa waɗanda yawanci karatu musamman a ɓangaren social science suna faɗawa ne a ɗaya daga cikin waɗannan. In kana so gina fahimtanka, daga cikin hanyoyin da ake bi wajen sauƙaƙa fahimta akan lamarin shine ta hanyar bin hukumomi a duniya waɗanda suke da alaƙa da wannan matsaloli ɗin. Misali, yanzu wanda yake so ya karanta wani abu da ya shafi agriculture ko kuma animal production, to mai yiwuwa zai zama yana da kyau ya zama yana bin hukuma kamar ta FAO, wato Food and Agriculture Organization. Wanda yake son al'amura na abin da ya shafi tattalin arziki da kuma gudanar da lamari na harkokin kuɗi, mai yiwuwa yana da kyau ya zama yana bin irin su hukumomi kamar irin su IMF, World Bank, African Development Bank, Islamic Development Bank da sauransu. Wanda yake buƙatan ya ga ya karanta abin da ya shafi harkar diflomasiyya, yana da kyau ya zama na bin su Majalisar Ɗinkin Duniya, hukumomin jakadanci da sauran hukumomi da suke da alaƙa da wannan lamarin. Hakan zai baka dama ya zama idan kana bibiyan su a shafukan sada zumunta na Facebook, Twitter, LinkedIn da sauransu, abubuwan da suke gudanarwa za ka rinƙa ganin su yayin da suke faruwa, kuma za ga fahimtar ka yana ginuwa cikin sauƙi akan wannan lamarin. Bayan nan kuma sukan sake rahotanni kusan kowane shekara akan wani lamari ko kuma akan shi dai wannan maudu'in da kake so karanta, wanda waɗannan rahotannin ko da baka samu damar karanta su ba gabaki ɗaya, don yawanci za ga suna da yawa, suna iya kaiwa page 200, 300 har ma sama da haka. Amma dai ɗan duba ɗan kan labarin da kuma sanin dai me da me ne abubuwan da suka yi kanu a cikin rahotannin zai baka dama ka fahimci ina duniya ta dosa da kuma inda kai a matsayinka na ƙwararre zai iya shigowa wajen ba da naka gudunmawa.